Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 29 ga Yulin 1966, sojojin arewacin Najeriya suka yi wa Manjo Janar Johnson Thomas Umunnakwe Aguiyi Ironsi juyin mulki. Wannan juyin mulkin shine ya ɗora Laftanar Kanar Yakubu Gowon a kan shugabancin Najeriya. Juyin mulkin dai ramuwar gayya ne akan juyin mulkin da aka kashe Sardauna da Tafawa Balewa. A ranar 15 ga Janairun 1966 ne sojoji 'yan ƙabilar Igbo suka jagoranci juyin mulki na farko a Najeriya. A lokacin juyin mulkin sun kashe jagororin siyasa 'yan jihar Arewa da Yamma, amma banda jihar su ta Gabas. Kuma duk da ba su yi nasara ba, sai babban hafsan sojan Najeriya wanda shi ma ɗan ƙabilar Ibo ne ya karɓi ragamar shugabanci. Ko da yake ba da shi aka shirya juyin mulkin ba, amma Janar Ironsi ya ci gaba da ɓullo da wasu matakai na ƙara ɗaukaka al'ummar Ibo kan sauran 'yan Najeriya. Abin da ya fara fusata sojojin Arewa shine da masu juyin mulkin farko sai kashe manyan sojojin yankin. Domin kuwa kashe-kashen na sojojin Ibo ya haɗa da Brigadier Zakar Mai Malari da Kanar Kur Muhammad da Laftanar Kanar Abogo Largema da Laftanar Kanar Yakubu Pam da Las Kofur Musa Nimzo. Amma duk da yake gwamnatin Ironsi ta tsare jagororin juyin mulkin, babu wani yunƙuri da ta yi a zahiri na hukunta su, kuma ma har ta ci gaba da biyan su albashinsu. Ana cikin haka ne kuma Janar Ironsi ya fitar da dokar haɗaka. Wannan dokar ta tayar da hankalin 'yan Arewa saboda ta tanadi haɗe ma'aikatan gwamnati na jihohi su dunƙule su zama na ƙasa baki ɗaya. A ganin mutanen Arewa a lokacin, wannan ma wata dabara ce da Ibo za su danne su. Kasancewar Ibo ne ke da karatun boko, yayin da 'yan Arewa da yawansu ko digirin fari ba su da shi. Kuma saboda ƙarancin kafafen yaɗa labarai a lokacin, sai aka shiga baza jita-jitar wai dokar na nufin za a iya yi wa sarkin Kano sauyin aiki zuwa Enugu, shi kuma na Enugu a kai shi Borno, na Borno ya koma Legas da dai sauransu. Bayan wannan kuma sai jita-jita ta watsu a barikin soja wai dakarun Ibo na shirin yin wani sabon juyin mulkin domin hallaka raguwar hafsoshin Arewa da suka rage. Ana cikin wannan ne kuma sai Janar Aguiyi Ironsi ya yi wa manyan hafsoshin soji ƙarin girma. A lokacin kuma mafi yawan manyan hafsoshin 'yan ƙabilar Ibo ne, sai dai kuma kaso 70 na ɗaukacin sojan Najeriya 'yan Arewa ne. Gashi kuma suna shan tsangwama daga 'yan uwansu farar hula cewa suna ji, suna gani, an yi musu ɓarna sun kasa ɗaukar fansa. Waɗannan ƙorafe-ƙorafe da ma wasu irinsu da dama suka sa sojojin Arewa suka yanke shawarar juyin mulki. Jagoran wannan juyin mulkin dai wani matashi ne mai shekaru 28, wato Laftanar Kanar Murtala Muhammad. Manyan mataimakansa kuma su ne Manjo Theophilus Yakubu Ɗanjuma da Manjo Martins Adamu. Sauran sun haɗa da Joe Garba da Muhammadu Buhari da Paul Tarfa da Musa Usman da William Welby da John Langbon da Shitu Alawo, waɗanda duk suke aikinsu na soja a Legas. A Badun kuma akwai Jeremiah Useni, Ibrahim Bako da Garba Dada. Sai kuma Laftanar Shehu Musa 'Yar Aduwa a Enugu da Laftanar Pam Muwad Kon a Abeokuta. Waɗannan su ne suka yi ta jan hankalin raguwar hafsoshin soji 'yan arewacin Najeriya har ta kai kusan dukkaninsu sun amsa kira. Sai dai, kamar yadda al'adar kuɗin soja ta gudana, ba a sa masa rana, sai dai a shirya a jira dama ta samu. A rana irin ta yau kuwa, wato 29 ga Yulin 1966, sai damar ta samu. Abin da ya faru, Janar Aguiyi Ironsi ne ya fita ran gadin kewayen ƙasa. A ranar 28 ga Yuli, ya yi taro da sarakunan gargajiya a Badin, babban birnin jihar Yamma. Sai ya yanke shawarar ya kwana a nan kafin washe gari ya koma Legas. To, shi kuma kwamandan barikin soja da ke Abeokuta, Laftanar Kanar Gabriel Okonweze ya ji ƙishin-ƙishin ana shirin juyin mulki. Don haka ya kira taron hafsoshin sojan barikin, ya sanar da su cewa Yana fargabar za a yi juyin mulki, amma zai baiwa kowane soja bindigarsa saboda su kare kansu daga duk wani hari da za a kawo musu. Bisa tsautsayi sai ya zaɓi wani Ibo ɗan uwansa ya je ya tashi sojoji ya ba su makamansu. Ashe a cikin barikin akwai waɗanda da su ake shirin juyin mulki, don haka sai suka yi zargin ya ɓaro jirginsu ne kuma yana raba makamai ne domin a yaƙe su. Nan take kuwa sai Kofur John Shagaya da Laftana Pam Mwadkwon suka yi riga malam masallaci. Suka tattare bindigogi suka baiwa 'yan arewa suka hana Ibo. Sai kuma suka tura Saja Mai Samari Maje da Kofur Sabo Kwale suka kutsa kai inda manyan hafsoshin ke tattaunawa. Take suka buɗe wuta suka kashe Laftanar Kanar Okonweze da Manjo John Obienu. Daga nan fa barikin ta hargitse, aka yi ta kashe sojojin Ibo. Bayan da ragamar iko ta tabbata a hannun sojojin Arewa, sai suka sanar da Laftanar Kanar Murtala Muhammad da ke Legas. Shi kuma ya sanar da Kyaftin Joe Garba da sauran abokan birminsa. Cikin daren nan suka yi ta tuntuɓar ragowar sojojin da ke tare da su cewa lokacin juyin mulki ya yi. A can birnin Badun kuwa, da misalin ƙarfe 4 na asubahin 29 ga Yuli, aka sanar da Janar Ironsi cewa an samu tawaye a Abeokuta. Babban jami'in tsaronsa dai shine Manjo TY Ɗanjuma, kuma shi Ɗanjuma shine mataimakin Murtala Muhammad a yunkurin juyin mulki. Don haka sai ya tattara sauran jami'an tsaron shugaban ƙasa ya karɓe makamansu. Bayan da ya sallami 'yan kudu, sai ya bayyana wa 'yan arewan da suka rage abin da za a yi, sannan ya mayar musu da makamansu. Can sai Kanar Gawan ya kira shugaban ƙasa, amma TY Ɗanjuma ne ya ɗauki wayar. Gawan ya tambaye shi ko ya san abin da ke faruwa a Abeokuta? Ya ce ya sani, yanzu ma ya zo kama shugaban ƙasa ne. Gawan ya ce to, amma dan Allah ban da kisa. Ɗanjuma ya tabbatar masa babu wannan zance. Tun daga wannan lokacin, TY Ɗanjuma ya zauna jiran tsammani. Shi da dakarunsa babu wanda ya shiga gidan gwamnati. Amma duk wanda aka turo don ya binciki me ke faruwa a waje sai su kama shi. Zuwa ƙarfe 9 na safiya ne gwamnan jihar Yamma, Laftanar Kanar Fajuyi, ya fito da kansa ba sako ba. Nan take TY Ɗanjuma ya kama shi ya kuma tasa ƙeyarsa zuwa inda Janar Ironsi yake. Suna shiga, Ironsi ya ce, "Ɗan samari, me ke faruwa ne?" TY Ɗanjuma ya ce, "Kai ne. Ka yi mana alkawarin hukunta waɗanda suka yi juyin mulkin Janairu. Amma yanzu gashi muna Yuli, kuma shiru babu abin da ka yi." Ironsi ya ce, "A'a, ba haka ba ne." TY Ɗanjuma ya ce, "Ƙarya kake. Yanzu dai ka zo hannu kuma za ka fuskanci hukunci." Daga nan ya buga masa ankwa, da shi da gwamna Fajuyi da kuma dogarin shugaban ƙasa Laftanar Sani Bello. Bayan sun fita daga gidan gwamnati ne sai Ɗanjuma ya miƙa su hannun su Laftana Garba Dada da Samanja Usaini Fage da wasu daga cikin sojojinsa. Su ne suka tafi da su bayan gari sai kashe Janar Ironsi da Laftanar Kanar Fajuyi. Daga Legas kuma, Kanar Murtala Muhammad da Joe Garba suka karɓe iko da duk rundunonin sojan da ke faɗin ƙasa in banda jihar Gabas. Sai dai duk da haka, tsuguna bata ƙare ba. Domin ko bayan da nasara ta samu, sai Murtala da Martin Adamu suka ce babu abin da suke so sai dai a raba Najeriya, Arewa ta samu 'yancin kanta. Da aka ci sa'a, mai shari'a Muhammadu Bello yana Legas, sai suka nemi ya rubuta musu takardar dokar da za ta raba Najeriya. Amma sai ya amincewa, ya ce a dai yi shawara. Don haka, sojojin da suka juyin mulki suka hallara ɗakin taro, inda suka gana da manyan ma'aikata irin su Sule Katagum, Ali Aqilu, Adetokunbo Ademola, Musa Dagash, Abdulaziz Atta, Alison Ayida, Ahmed Joda da Buba Ardo. Daga ɓangaren 'yan sanda kuma akwai Kam Salem da MD Yusufu, sai kuma jakadun ƙasashen Birtaniya da Amurka. Akwai kuma gwamnonin jihohi da ke bayyana ra'ayoyinsu ta wayar tarho. Sai da aka kwashe kwanaki 3 ana ta taɓurza a kan makoman Najeriya. Gwamnan jihar Gabas, Kanar Ojukwu, shi ya ba da shawarar a miƙa mulki ga Birgediya Ogundipe, wanda shi ne sojan da ya fi kowa mukami bayan kashe Janar Ironsi. Amma dai shawarar tasa ba ta sami shiga ba.
Sai a ranar 1 ga watan Agustan 1966 ne aka sanar da Laftanar Kanar Yakubu Gowon, saurayi ɗan shekara 32, a matsayin sabon shugaban ƙasar Najeriya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi kowace rana.